Sir, please, media, we are online.
Of our great party, they are all here. Please, ladies and gentlemen, an opportunity to clear the house. We'll be able to see our leaders clearly and open. Please go back to your seat as you are.
Inda jam'iyyar hamayya ta NDC ta gudanar da babban taronta a babban birnin tarayya Abuja, inda ta yanke shawarar mika takarar kujerar shugaban kasa ga shiyar kudancin ƙasar a zaɓe mai zuwa na 2027 domin yin wa'adin mulki ɗaya na tsawon shekara 4, daga nan a mayar da takarar mukamin na shugaban kasa zuwa yankin arewa. Wannan da ya samu amincewar shugabannin jam'iyyar da magoya bayan su suka ce tsarin yayi domin samar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa da tabbatar da adalci a tsarin dimokuraɗiyya da kuma ƙoƙarin ganin ana dama da kowa a fagen siyasar Najeriya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Babban taron na jam'iyyar adawa ta NDC, wanda shine irinsa na farko tun kafuwarta, ya sami halartar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekara ta 2023, Mr. Peter Obi, da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da shugaban jam'iyyar Henry Seriake Dickson, da sauran kusoshi da 'ya'yan jam'iyyar da dama. Dr. Yunusa Tanko, jagoran ƙungiyar magoya bayan Mr. Peter Obi, ya ce a ƙarshen taron an cimma muhimman yarjejeniyoyi guda uku.
Gida ta yarda cewa za ta mai da tutar zaɓen shugaban kasa na jam'iyyar ta kudancin Najeriya, mataimaki kuma zai shigo daga arewacin Najeriya. Kuma shekara 4 nan gaba in za a sake neman zaɓe, za a dawo da tutar a arewacin Najeriya, sannan mataimaki ya zama kudancin Najeriya. Na biyu, an yi yarjejeniya cewar wannan shugabanni da suke jagorancin jam'iyyar yanzu an mai da su a matsayinsu na shugabanni wanda za su ci gaba da jagoran tafiyar har lokacin da aka gama wannan dambarwa na siyasar zaɓe na 2027. Na uku shine an yi gyare-gyare a cikin kundin tsarin mulkin ita jam'iyyar a sassoshi gaban guda biyu ko uku hakan nan. An riga an tambayi gida, gida sun amince 100%.
To kuma ba kwa jin cewar bayan shekara 4n da ɗan kudu zai yi, mai yiwuwa ya ce bari ya yi tazarce shekara 8?
Ai ba zai yiwu ba, tunda abin da aka yi yarjejeniya aka yarda da shi kenan a rubuce, kuma jam'iyya ta amince. So saboda haka Mr. Peter Obi fa ya riga ya ɗauki alkawari kuma zai cika insha Allah. Shekara 4 nan kacal ita zai yi, kuma ina tabbatar muku in Allah yarda muna tunanin cewa shekara 4 nan idan ya yi ta, zai ƙoƙari ya tabbatar cewar ya fidda ɗan uwansa Ibo kunya daga wannan tunanin cewar kila in suka samu mulki za su raba ƙasa. To kila wani lokacin da ya zo za su nuna bajintan su da ƙoƙarin su da iyawansu su kwato ƙasar nan a cikin wani hali da take ciki na yanzu, da taimakon kuma shi tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
To kenan an tabbatar da su ne 'yan takarar jam'iyyar na shugaban ƙasa?
To a yanzu dai kan insha Allahu su muke hanga.
Shi ma ɓangaren tafiyar Kwankwasiya na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce kowa ya bi, kamar yadda mai magana da yawun tafiyar Dr. Habib Sale Mai Lemo ya bayyana.
An amince da wannan kuduri domin babban buri shine dukkan abin da za a yi ya zamanto an samar da zaman lafiya da kuma haɗin kan ƙasar baki ɗaya. Kuma kamar yadda ka sani, shi wannan lissafi ana ganin ko shi kansa shugaban ƙasar da yake kai a yanzu suna dogara da cewar Janar Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 ne akan kujerar mulki kafin mulkin ya koma hannunsu a kudu. So suna ganin kamar shi ne ba zama adalci, wanda mu kuma mun yadda cewar yin wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara kawo haɗin kan Najeriya da kuma samun damar da demokaradiyya ita kanta ta ɗore. To gaskiya wannan kudirin gaba ɗaya mu mun yarda da shi, mun aminta da shi, kuma za mu yi.
Masu sharhi kan lamuran siyasar Najeriya dai sun yi tsokaci cewa ya zama wajibi shugabanni da sauran 'ya'yan wannan jam'iyya ta NDC su bi matakan duk da suka kamata don kaucewa ɓallar rikicin cikin gida wanda ka iya taɗiye waɗannan shirye-shirye da suka yi.
Because Nigeria is now among the hungriest country of the world, among the most insecure country of the world. We have the least life expectancy in the world. I can go on and on. Everything that's negative in Nigeria. Nigeria is not a poor Look at our sign. That is the sign our forefathers. That is the sign our forefathers used for independence. That is the sign our forefathers used to fight for independence. This is the sign we will use to liberate Nigeria. This is the sign we will use to liberate Nigeria. A new Nigeria is possible. A new Nigeria is possible. That's where we want to go. To build a new Nigeria. Where those from Kano,
Shi ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gabatar da nasa jawabin, inda ya nuna cikakken goyon bayansa kan damƙa takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar wa kudancin Najeriya. Kwankwason ya ce, "Saboda haka ina nuna cikakken goyon bayata daga ƙoƙon zuciyata a matsayina na mai biyayya ga jam'iyya. Ina goyon bayan matakin ware tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC wa kudancin Najeriya domin yankin ya kammala nasa zango na samar da shugaban ƙasa. Wannan wata babbar dama ce ta samun cikakken sulhu da kuma haɗin kan ƙasa. Za mu yi aiki bisa yarjejeniyar jam'iyya domin tabbatar da adalci ga tsarin tarayya ga kowane fannin Najeriya. Haka kuma, wannan jam'iyya za ta tabbatar da canza tsarin yadda ake gudanar da al'amura na yau ta hanyar fitar da shugabanci ba tare da nuna fifiko ko kuma wariyar wata ƙabila ko kuma addini ba. Mizanin shugabanci da za mu kafa zai dawo da martabar Najeriya tare da tabbatar da cewa 'yan ƙasarmu da ma waɗanda suke zaune a ƙasashen waje sun sami kima da mutunci a idanun duniya."
I support the decision to zone the presidential ticket of the NDC to the South so that it allows the region to complete its turn in producing national leadership. This presents a true opportunity for true national healing. We shall work in evidence with the parties' agreement to ensure fairness and federal character in all ramifications. This party shall ensure to change the way things are done today by prioritizing leadership without ethnic jingoism and religious favoritism. The leadership standard we shall set will therefore restore Nigeria's dignity and will guarantee that our citizens at home and diaspora will be treated with respect and dignity.